Assalamu alaikum jama'a. Ni ce dai taku Malama Tabaje. Kwanaki kun ji ni shiru, to yanzu na dawo saboda na ɗan yi wasu tanajin kayan aiki ne, to yanzu kuma na dawo. Da fatan kowa yana ɗaukan darasin da nake a can baya ko? To ga wani sabo na yanzu zan kawo muku. Kwanakin baya ne ina tafiya, wani kawai daga gani na wai la wancan ai Malama Tabaje. To in ka ga mutum kuma sai ya zama abin ƙauyanci, ko kuma sai ya zo kuma yana wani ka kawo min hannu, na ce a'a malam me haka, kuma sai zai taɓa min nono. Me abin taɓa wani nono? To wani ma taɓa nono ma wani bada sha'awa ne. To ai sha'awan kenan a ɗan shashafa sannan a fara tsotsa, to shine zai bada ma'ana. Amma wani taɓa nono kuma akan hanya sai ka ce baka da budurwa, daga gani na kuma kawai akan hanya kwatsam kana murna ai wancan Malama Tabaje. To ko dan an ce maka ina faɗakarwa, to an ce maka kawai da ka gani akan hanya a'a cakuma na kawai zaka ko kuma ka kama taɓa min ja min nono. Ai wannan ba yi ba ne, ko ba haka ba? To ni dai yanzu jawabin da zan kakkawo akan mata ne, mata da maza dukan kowa, duka wannan faɗakarwa ne wanda kowa da kowa zai ɗauka kuma kowa zai amfana, tunda na yi na kwanaki kuma na ga kowa ya ji daɗi, wasu sun ji daɗi wasu kuma ba su ji ba. Amma to tunda ba yanda mutum zai yi, yanzu zan kawo muku wani kuma za ku ji daɗi akan wannan wanda zan yi. Yanzu dai to wanda zan fara baku bayani shine akan mata. Na mace, yanda za ki kwanta da namiji, ba ki je ki ringa kwanciya da ƙas wani baji ba kawai akan gado. Ya kamata ki gaskiya ki ɗan ringa yin style kala-kala, amma ki ringa wani kwanciya duƙun abun ai ba zai bada ma'ana ba, ko ba haka ba? To kuma daga nan na goho ma yana da daɗi gaskiya, aka goho shi ma yana bada ma'ana, shi ma akwai daɗi. Yana turowa kina turowa, za ki ji yana ihu yana ƙara, ki ma ki ringa yi, za ki ji kina ɗauke mai hankali sosai saboda wannan abin da kike, yana ihu yana ah baby, kina ce baby menene, kina yi yana yi. To shi ma duka zai jawo hankali da mazan da mata gabaki ɗaya, duka nake faɗakarwa, kowa kuma zai amfana. Amma ki je kawai kin je kwanciya namiji ki wani kwanta kawai akan gado, ba wani irin ɗan shafe-shafe, ba wani ɗan love da za ku ɗan nuna ma juna tsakanin ku ke da shi, sai dai kawai da an je kawai a ce a'a kawai ga abin da ya kawo ni. To ɗan shafe-shafen nan shi ma yana jawo hankalin, zaka ji kin tada ma da namiji sha'awa, shi ma zai tada miki da sha'awa. Ɗan taɓa nan a yi na ɗan yi wasa dai tukunna, sannan kafin a kai inda za a kai. Ba wai da kin je kawai ki kwanta ba kenan, kin je wajen namiji kawai kin kwanta da bas kina jira kawai ki ci, sai ka ci wata ga dai kinan ne dai kawai kamar wata dussa. Kawai kina zuwa kawai buga mai style kala kala, yana ki buga mai goho yana yi kina yi, yana ihu kima kina ihu, ah kina cewa baby kai, yana cewa, sai kiga nan kin ƙara tada hankalin namiji, kin ƙara riƙe shi zamzam. To in ba haka ba yanzu mazan a'a da ka je kawai, ko kai matan aure ne ke ma za ki iya ɗaukan wannan kuma zai iya miki amfani. Kin ga wasu 'yan matan shi sa suke ƙwace da zawarawa suke ƙwace mazajen ku a waje. To saboda kin ga macen yadda macen waje za ta yi, ke na cikin gida ba za ki ba. To wannan ina baku shawara ne da kuma irin satan ansa yadda za ku ringa kama mazajen ku a hannu. Namiji ya fi son ki mai style kala kala, bai son kawai da ya je a ake kawai ya wani kwanta ko kuma ya zo kusa da ke in ke matan aure ne yana ɗan jan ƙarni ƙarnin nono, in ma kina da goyo in ma baki da goyo. Kin ga wannan ba yi ba ne, ko ba haka ba? To ya kamata dai idan mijinki ya zo, idan ke matan aure ne, idan ya zo kwanciya da ke, ki san yadda zaki kin gyaggyara jikinki. Ba yana zuwa ko a'a kin kwanta a'a mai gida kina jira kawai ya taɓa ki. Ki fara shashshafo shi, kina ɗan tattaɓa mai kan nonon, kina liliyawa, yana ɗan jin daɗi, kina tado mai da hankali kaza da kaza, kuna ɗan fira kaɗan kaɗan, sai kiga nan kin jawo mai hankalin shi. Kuma da kafin ma ku san abin da za ku yi, ki ɗan mai style, ba wai ki kwanta da bas kawai a kwance akan gado ba. Wannan bai ma bada ma'ana gaskiya. Na wannan ya ɗan fi ana ɗan yin style a ɗan ɗaga ƙafa, to shi ma ɗin dai zai fi bada ma'ana, kuma namiji shi ma zai ji daɗi, ko ba haka ba? Amma ki wani kwanta da sai ka ci ga dai kinan kamar wata dissa. Da matan aure duka da 'yan matan da zaurawan duka zai amfani ku, duka ina faɗakarwa ne. Amma duk wanda ya ji kamar na yi ba daidai ba, dan Allah ya kira ni ya gaya mini. Matsayin faɗakarwa ne nake, kuma wasu suna amfana da wannan abin, suna jin daɗi, saboda wasu ma suna kira na, za su ji daɗi su ce eh kuma sun ƙaru, kuma sun ƙaru da iyalinsu. Don wasu mazajen ma har matansu suke ba mu waya namba na su ce wai su kira wai za su ƙaru da ni. Sai an kira sai na ji an ce wai salamu alaikum, ina magana da Malama Tabaje ne? Sai na ce eh, da wa nake magana? Eh wallahi mai gidana ne ba ni ya ce wai in kira ki zan amfana. Da na faɗa miki sai ki ta mun godiya, suna kira, ko in ce su kalla su buɗe su shiga YouTube, suna shiga suka gani zaga mutum ya kira ni da kanshi yana mun godiya. Ana amfanarwa duka gaba.